Barka da shigowa ishi inda ke Aliyu.
اليوم إن شاء الله نتكلم عن الفلاني أو نقول لاميدو سنوسي، هم اللي راحوا وجهزوا الفوضى هذه في أمريكا، يحولوا الإرهاب من إنه الفلاني للمسلمين، إنه هم اللي بيسووا.
A wannan rana ta 1 ga watan 11 shekara ta 2025 muna tare da Murna da yau ta ce za mu tattauna akan abin da kuka ji ya faru. Kiristoci sun je su Amerika sun kai ƙarar cewar ana musu kisan ƙare dangi, kuma tabbas suna da gaskiya su faɗi haka. To amma da suka je sun faɗa sun ce Fulani ne suke musu kisan ƙare dangi kuma radical Islam. Kuma mu musulmi dole mu sani radical Islam suna ɓata sunan musulunci, kamar ƙungiyoyi daban-daban a Boko Haram, ISWAP, Al-Shabab, Houthi, Hezbollah, Hamas, Al-Qaida, ISIS, Taliban. Waɗannan duka da sunan musulunci suke ta'addanci. Kuma waɗannan ƙungiyoyi a ƙasashen musulmi gaba ɗaya ba a yarda da su ba. Saudiya ita ce cibiyar musulunci, ba ta yarda da duk waɗannan ƙungiyoyi da na faɗa muku ba, haka ma Egypt. To mu musulmi na Najeriya, Hausawa, ku sani Hausawa mu muke riƙe da kiɗin zaman lafiyan ƙasar nan. Yana hannun Ubangiji amma yana hannunmu. Zan faɗa muku gaskiya Hausawa musulmi da kuma duk wani Kirista da zai ji wannan maganar tawa, Fulani ba sa jin tsoron Amerika kamar da suke tsoron mu mu Hausawa. Zan faɗa muku gaskiya domin Bafulatani idan Amerika ta zo za su iya ce da Amurka ya abin da kika ga dama ki bar mu. Amerika jari hujja ce, ba kyauta za su zo su kare ku ba. Do me and do you. To amma Fulani suna da gagga-gaggan Kiristoci a cikinku ba ku san ba Fulani ne a coci ɗinku, a manya-manyan masana'antunku da ma'aikatunku, amma ba ku san Fulani ba ne. Daɗaɗɗen magana ce wannan, tana son a yi mata zama na musamman. Sunusi Lamiɗo Sunusi, na faɗa muku a nan a cikin gida Najeriya, Gumi, ‘Yan Rufa'i da Yahaya Jingir a Jos. Yahaya Jingir yana so ya ƙirƙiro faɗa tsakanin musulmi da Kiristoci, Allah zai hana shi. A kuma gaba ɗaya Najeriya waɗanda suke gaba-gaba ‘Yan Rufa'i da Gumi suna so su hargitsa ƙasan nan. A mai da faɗan wannan a cire sunan Fulani a ɗora ta'addancin akan addinin Musulunci. Sunusi Lamiɗo Sunusi shi kuma a ƙasashen waje zai aiki da connection ɗinsa a yi ƙoƙari a cire sunan Fulani a ta'addanci, a ce musulmi ne suke ta'addanci. Idan aka yi haka to shi kenan an haɗa kenan Fulani da Hausawa, kenan Hausawa da Fulani za su dawo su haɗe tare, za su dawo su zama masu ƙarfi a Najeriya. Domin ƙarfin Fulani Hausawa ne, darajar Fulani Hausawa ne. In Bahaushe ya ƙi zuwa masallaci, ya ƙi zaɓar Bafulatani, ya ƙi darajanta Bafulatani, Bafulatani kare ya fi shi daraja a Najeriya. To za mu ji abin da Sunusi Lamiɗo Sunusi ya shirya shi kuma a ƙasashen waje. Tafaddali Murna.
الشكوى هذه صح كانت ضد المسيحيين، المسيحيين ودوا الشكوى، لكن سنوسي كان عنده خبر إنه المسيحيين حيودوا شكوى، فهو كمان جهز ملف ثاني يقدمه.
Sunusi Lamiɗo Sunusi da Kiristoci suka shirya za su je su kai ƙara. Kafin su kai ƙara shi ya san Kiristoci za su kai ƙara, to shi ma ya shirya nasa fayil ɗin. Wanda zai idan suka kai ƙara shi kuma da nasu akwai ajandarsa shi kuma da yake so yi. Ci gaba, wace irin ajanda ce?
أول أجندة طبعا راح لها أتكلم مع اللي في الغرب عشان في شركات أجنبية أمريكية بريطانية فرنسية، فقال لهم إنه الهوسة صحوا وقاعدين يحاولوا إنه هم يسترجعوا أراضيهم.
Da Sunusi ya tafi ƙasashen waje akwai manya-manyan kamfani na Faransa da British da America. Ya tattauna da su cewar suna tsoron Hausawa sun fara tashi, sun fara ganewa, suna tsoro kar Hausawa su tashi su karɓi gurbinsu inda i dace da su. Ci gaba.
أمريكا أو حتى ترامب ما هي عنصرية ضد الهوسة، لكن في نفس الوقت تخاف من صحوة الهوسة لأنه هذا راح يأثر على الثروات اللي تطلع من نيجيريا.
Trump ko Amerika ba su da ƙiyayya akan ƙabilar Hausa. Yani Trump da Amurka ba sa da ƙiyayya, wai ba sa son, wai ba ƙin Hausa suke ko ƙin musulmi suke ba, no. Amma abin da shi Sunusi ya faɗa musu ya tsorata su, domin akwai benefit ɗin da suke samu, suna tsoro idan Hausawa suka tashi yanda Fulani suka bar suke abin da suka ga dama, Hausawa sun iya sana'a, Hausawa suna yin abubuwa, wannan zai rage wa Amerika wani abu da take samu na abin da ya shafi dukiya. Shine kawai abin tsoron Amerika. Ci gaba.
وفي نفس الوقت سنوسي ذكر أمريكا إنه كيف حصل انقلاب في النيجر، وهم ما كانوا منتبهين، ما يدرون إنه تاني من الهوسة ممكن يعمل انقلاب، فخايفين الشيء هذا يتكرر في نيجيريا برضو.
Sunusi ya ja hankalin 'yan Amerika da Turawa cewar a Nijar an yi juyin mulki, an cire ally ɗinsu Bazoum, wacce uwarsa Bafulatana, matarsa Bafulatana, ubansa kuma ɗan Janjaweed, wanda kuma i juyin mulkin nan Bahaushe ne. Da kuma i juyin mulkin nan ba su taɓa tsammani Bahaushe zai tashi ya juyin mulki ya kuma iya haɗa kan ƙabilun ƙasan nan a zauna lafiya ba. Suna tsoro kar Hausawa su zo su ma su iya haɗa kan ƙabilun ƙasan nan a zauna lafiya ba tare da ana kashe-kashe ba, ƙasa ta ci gaba, su ba za su iya mulki ba domin su he da kisa da zubar da jini suke mulki. Ci gaba.
قرروا الفلاني يستخدموا بطاقة الدين، نفس سياسة أنفوديو زمان، إذا بغوا يكسروا ناس يستخدموا الدين ضدهم.
Sunusi ya yi amfani da addini kamar yadda kakansu ɗan Fodiyo ƙasar gumin ɗan ta'adda'i, sai niyyar zai amfani da addini. Me yasa zai amfani da addinin murna? Ci gaba.
لأنه لما يقول الدين الناس تتحارب على الدين، هنا يختلط الحابل بالنابل، والدول العربية أو الدول الإسلامية حتكون في صف الفلاني والمسلمين.
Sunusi yana so ime da faɗan ya zama na addini. Domin idan aka zama faɗan addini, ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi da Musulmi a duniya gaba ɗaya za su goyi bayan Fulani against ɗin Kiristoci. To a nan za su samu goyon baya gaba ɗaya, za a hargitse ƙasar. Madadin su su rasa mulki, gwara ƙasar gaba ɗaya ta hargitse. Duniyar ma gaba ɗaya ba su da matsala.
صحيح المسيحيين قدموا الشكوى وحطوا إنه الفلاني هم اللي يقتلوهم، لكن الرواية الثانية اللي طلعت السنوسي كان له يد فيها، وكان في مناقشات بينهم وبين ترامب إنه يخلوها يختزلوها في قصة إبادة المسيحيين.
Kiristoci da suka je su, da suka kai ƙara, da suka je ce suka ce Fulani musulmi ne suke kashe su, ba su ce musulmi ba kawai. Sun ambaci sunan Fulani. Abin da Kiristoci suka kai kenan. Gum, Allah isaka maka da alheri. Allah isaka maka da alheri. Kuma na san kai mutum ne mai gaskiya, kai mutum ne ba maƙaryaci ba. Ka tabbatar min kuma ga gaskiya mun ganta Gum. Gum, muna alfahari a matsayinka na ɗan ƙabilar Tibi. Na so a ce Gum yana nan a yau, to amma ɗazu ice min yana jin bacci da wuri zai kwanta. Kiristoci ba su kai sun ce musulmi ne kawai suke kashe su ba, sun ce Fulani. To amma a kuma filed daga baya da Trump da Fulani ta ƙarƙashin ƙasa aka fito da zancen a ce musulmi ne suke don su Fulani su samu goyon bayan musulmi. Wannan kuma haɗa faɗa tsakanin Hausawa musulmi da Kiristoci. Za ku ce me maslaha? Maslahar Turawa ba a aikin banza a Kano. Ba wanda zai shigo Najeriya haka kawai, da Najeriya ƙasa ce desert, ko bishiya babu, ruwan sha babu, ba man fetur, ba uranium, ba diamond, ba gold, ba mai shigowa ƙasar nan. Amerika ba ta shigo ta dafa wa Kiristoci a kyauta ba. Saboda haka aka yi yanda aka yi aka fito aka kawar da sunan Fulani A farkon rubutun Trump aka ce musulmi don in hargitsa ƙasashen musulmi, kuma a jiya gaba ɗaya ƙasashen musulmi fa'ila a wannan rubutun da aka yi, Fulani sun kwana da baƙin ciki da farin ciki, domin Fulanin da ba su halarci live ɗinmu da ko magana da na yi da safe ba, ba su san abin da ake ciki ba. Amma bayan nan akwai mutumin da irin tsemi ya ce idan Fulani an ce kashi 90 na Fulanin duniya sun ji odiyon da kika yi na safe akan abin da kika faɗa wa musulmi, akan wanda kika yi wa Kiristoci, ba mamaki wannan abin ya ruguza Fulani. Duk inda Bafulatani yake a yau hankalinsa a tashe yake, domin abin da aka so in fito in zagi Kiristoci, in ci mutuncinsu, in faɗi maganganu a kansu, su ma su fito su zagi musulmi, sai a rincaɓa faɗa. To kun ga an wanke Fulani daga ta'addanci, su kuma su ci gaba da kashe Kiristocin, su ci gaba da kashe musulmi. Sai muka yi aiki da hankali wanda ya fi aiki da agogo. Ci gaba murna.
هنا سنوسي وفي مستشارين معاهم من الفلاني اللي برا المتعلمين قرروا إنه أمام الناس يعطوا الملفات لترامب وهي أمريكا مقابل السيطرة على أراضي وموارد وفي أماكن فيها معادن كبديل عن المناجم أو الأماكن اللي فقدوها في النيجر.
Sunusi akwai fayil da wasu gurare wanda ike cewa zai ba wa Trump ko kuma za ba America, domin su America ba sa magana da individual, Fulani suke magana da individual. Akwai ma'adanai a Najeriya, jama'a, ba fa zancen ƙasar Hausa ba kawai, Najeriya akwai gurin da wani gurin ma 'yan ƙasar ma ba su san akwai ma'adanai ba. Sunusi ya faɗa wa Trump idan aka bar abin a addinance wannan abin yi alkawari. To amma Trump ɗin ya yarda, domin a gurin Trump ɗin ai akwai mutane masu adalci, su manya-manyan advisor na Fulani masu ilimi a America su suka bai Sunusi wannan shawarar, aka tattauna aka yi wannan magana. Zai yarda Trump ɗin? Ci gaba.
طبعا هذه الاتفاقية إنه يعطوهم كل شيء مقابل إنه هم يقمعوا الهوسة، يقمعوا صوت الهوسة، لأنه الصحوة هذه خلت سمعتهم في الحضيض.
Wannan abubuwa da ike so yi wa America, so ike yi idan ya haɗa faɗa tsakanin Kiristoci da Hausawa, har muryar Hausa za a rufe ta, domin fito da muryar mu muna tona Fulani asiri a gaban Kiristoci, a gaban sauran ƙabilun ƙasar nan, ta mayar da Fulani ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ba mai ganin darajarsu. To wannan darajar suke so su dawo. Idan aka yi faɗa muka daina maganganu, shikenan za su dawo da darajar su irin ta da, za su da su ci gaba da ta'addanci. A 'yan ƙasa kun sani akwai abubuwa a ƙasashen ku a shimfiɗe, ku kanku ba ku sani ba, amma Fulani sun sani. Ci gaba murna, lokacin in za mu faɗa muku. Ci gaba.
هم لا يريدون أن يصعد وعي الهوسة، لأنه الهوسة إذا صعد الوعي عندهم أصبحوا قوة شعبية مستقلة.
Ba sa so Hausawa su sami 'yancin kansu, ba sa so Hausawa kansu iwaye, domin idan Hausawa kansu iwaye, Hausawa in suka kama shugabancin kansu, Hausawa mutane ne masu adalci ba masu fitina ba. Ƙasar za a samu ta ci gaba, a samu haɗin kan al'umma. Wannan kuma abin da Fulani suke jin tsoro kenan. Ba abin da Bafulatani yake jin tsoro kamar Bahaushe kansa iwaye, ya haɗa kansa da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu da kuma sauran ƙabilu, a ce mun haɗu muna zaman lafiya, to Najeriya ci gaba zai zo. To wannan abin in ya zo, Bafulatani me zai mulka? Dama Bafulatani da faɗa da haɗa gaba da zubar da jini da tsoratarwa da wulaƙantarwa da jahiltarwa da talautarwa, da shi ake mulkar Hausawa. To idan a yau Bahaushe ba jin tsoron Bafulatani, yaro ƙarami zai tsaya a gaban Bafulatani ce ku 'yan ta'adda ne, da makami a hannunsa, ba jin tsoron mutuwa. Yara sun zama ba sa jin tsoron mutuwa. To wannan abu yana tsorata Fulani. Idan Hausawa suka haɗe gaba ɗaya, wanda kuma wannan abu ya sun fara faɗar cewa da bakinsu Bahaushen fa yau ba ne Bahaushen jiya ba. Aka yi Bahaushe ya iya juya zaɓe a Kamaru? Na Chad, na Ghana ba su kula da shi sosai ba. Wannan na Ghana ma Hausa sun taka rawar gani, amma na Kamaru sun san Hausawa ne suka juya akalar wannan zaɓe. Hausawa suka kada shi wannan Bafulatanin, domin da sun zaɓe da ya kai gaci. To wannan abu yana rikitawa Fulani hankali, wanda shugaban kamar ina kar ku manta fa Kirista ne. Hausawa kuma mutane ne masu son addini.
Suka ƙi zaɓar shi wancan musulmi Bafulatani, suka jefa Paul Biya Kirista. To ma'anatinsa Bahaushe ya tashi daga bacci. Ba za a iya yaudarar Bahaushe da addini ba. Kuma kar ku manta, shi Ciroma Bafulatanin da Ƙur'ani ika kamfen da carbi a hannunsa don Hausa su yarda da shi ce wannan ai musulmi ne, ɗan uwanmu ne, amma suka ƙe ƙasa ƙasa suka zaɓi Kirista. Kuma da suka fito suka yi zanga-zanga, Hausa suka rufe unguwar, suka ce duk wanda izo zanga-zanga a against ɗin Paul Biya sai sun ɗan karan duka. Kuma haka Fulani ba su je unguwar ba, suna gani suka hana, suka fito suka yi ta koke-koke a social media. Ci gaba, Murna.
صعود سنوسي يقول صعود وعي الهوسة هذا تهديد حقيقي وصريح ضد النظام اللي أسس التحالف الفولاني البريطاني.
Wayewar kan Bahaushe da kuma tashin Bahaushe daga bacci ya nemi 'yancin kansa, wannan zai kawo rauni a wajen yarjejeniyar sirri tsakanin Fulani da 'yan mulkin mallaka wanda suka yi wa su Turawan mulkin mallaka alkawari, wanda Turawan mulkin mallaka alkawarin nan Fulani ne suka yi, ba Turawa ne suka yi musu ba. Domin Turawa da Hausawa, a lokacin da Turawa suka yaƙi Fulani da Hausawa sun taya sun ce suna son sarautar su, da an baiwa Hausawa. Hausawa rashin magana da shiru ɗinsu ya sa Fulani suka ce da Turawa, ku bar mu, ku ɗebi abin da kuke so, amma ku bar mu mu mulki. Turawa sun ansa wa Fulani sun ce wannan ƙasar ba ƙasar ku ba ce, ku matsayin 'yan aiki ne a gurinmu. To wannan aikin da suke wa Turawa, idan Bahaushe i tashi daga bacci, wannan aikin da suke Turawa za su yi asararsa, shi suke tsoro. Ci gaba.
عشان يشعلوا الحرب الدينية قرروا إنه هم يسقطوا ويعملوا فخ إعلامي وسياسي بامتياز ضد بنوي وبلاتو.
Saboda su haɗa faɗa tsakanin Musulmi da Kiristoci, suka yi wa Benue da Plateau wani tarko a yanzu. Ina kiran 'yan Plateau da 'yan Benue. Ina kiran 'yan Plateau da 'yan Benue, akwai tarko da Fulani suka kafa muku yanzu, ku yi hankali kar ku amince da su. Ci gaba.
القصة ليست عشوائية ولا صرخة إسلامية إنسانية، بل هو سيناريو معد مسبقا.
Wannan tarko da aka kafa wa Plateau da Benue ba abu ne wanda aka yi shi yanzu ba. Dama abu ne shiryayye, ana tsiman wani lokaci wanda i dace a fara amfani da wannan tarkon da aka kafa wa Plateau da Benue. Me isa Plateau da Benue ba a faɗi ko ina ba? Ku biyo mu a hankali. Ci gaba.
هذا السيناريو المعد مسبقا في تفعيل الخطاب الطائفي والديني واستبعاد اسم الفلاني من هذا الخطاب.
Wannan tarko za a ci gaba da maganganu na tunzura faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmi, Kiristoci da Musulmi, har ta kai a zo ana faɗa ana zubar da jini. Daga nan sai a kawar da sunan Fulani, sai i zamanto faɗa da 'yan Plateau da 'yan Benue ake da Musulmi. Don haka ku 'yan Plateau ku buɗe idonku, 'yan Benue ku buɗe idonku, mu Hausawa idonmu a buɗe ike tarwal, ba za mu taɓa yadda ku shiga wata cikin masifa ko bala'i ba, mu ba za mu yadda ba, idonmu a buɗe yake, duk inda suka yi shuka za mu je mu tone ta. Ci gaba.
بنوي وبلاتو منطقتان معروفتان بتنوعهم.
Plateau a gari ne wanda aka san shi da ƙabilu daban-daban tun kafin Fulani su zo, ƙabilu ne daban-daban, amma da zaman lafiya ake. Zuwan Fulani ya hargitsa wannan guri mai kyau da kuma kyakkyawan yanayi da dukiya, ya zama guri ne na zubar da jini.
قبل غزو أنفوديو كان موجود في نفس المنطقة هذه في قبائل الهوسة وتيبي وبرم وبعض المسيحيين الأصليين.
Kafin zuwan ɗan Fodiyo, yan tun da akwai ƙabilu daban-daban kamar Biram da Tibi da Jukun da sauran ƙabilu har da Hausawa a wannan gurin kafin zuwan ɗan Fodiyo. Tunda kar ku manta Bahaushe fa yani fatauci ike, ba inda Bahaushe ba ya shiga a duniya. Kar ku manta Hausawa suna ƙasar Yoruba yau fiye da shekara 550. Ba a taɓa jin an yi ƙara da su ba. Ci gaba.
هذه المنطقة حقت بلاتو وبنوي كانت تاريخيا جسرا بين الشمال الإسلامي دنفوديو وبين الجنوب المسيحي.
Wannan Plateau kamar wani bridge ne. Ɗan Fodiyo, kafin zuwan Ɗan Fodiyo, lokacin nan babu Ɗan Fodiyo, Hausawa ne musulmi da kuma wancan ɓangaren ba musulmi ba. To wannan kamar hanya ce ta haɗuwa tsakanin musulmi Hausawa da wa'annan gurare waɗanda wannan ne ba ma musulmi ba, ba ma Kiristoci ba ne a lokacin nan, masu bin addinin gargajiya ne. Amma a wannan lokacin duk irin wannan hanyar da ake cuɗuwa a tarihi ba a taɓa faɗa da su Hausawa musulmi da suka shiga cikin musulunci shekaru aru aru ba da waɗannan da ba su shiga musulunci ko kiristanci ba, amma ake zaune lafiya.
طبعا كان طريق تجارة كان مرة مهم إنه هم يقدروا يسيطروا بين بنو وبلاتو، السيطرة تكون قوية مرة على الهوسة وقوية عليهم حتى هم.
Wannan hanya ta tsakanin ta Plateau kamar wata hanya ce tsakanin ƙasar Hausa da sauran ƙabilu, wanda Fulani a yanzu a abin da suke so za su iya control ɗin abin. Jama'a, idan muna magana kar ku ɗauki magana kamar hanya ce ta jirgi ko ta mota, ana yi muku magana tarihi. Idan muna magana irin wannan muna tona Fulani asiri, muna komawa tarihi. Yanzu magana da muke kamar ma kwata-kwata addinin Kiristanci bai zo ba, ku 'yan gargajiya ne, mu kuma kamar wa'yansu ma a cikin Hausawa suna nan suna cikin addinin gargajiya, wa'yansu kuma sun shiga musulunci. Magana ce wacce duk wani sharri da suka ƙulla mu kuma za mu kunce shi. Ci gaba.
الفلاني مولوا أموال كثيرة في الإعلام الغربي.
Fulani sun kashe kuɗi mai yawan gaske a kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turawa don a wanke sunansu. Ci gaba.
قدموا تقرير مكتوب فيه المسيحيون يقتلون على يد مسلمين في نيجيريا، مسحوا الفلاني وحطوا المسلمين مكانها.
Sun yi ƙoƙari kamar yadda su Kiristoci suka rubuta suka ce Fulani radical terrorist group, suka yi ƙoƙarin su ce da waɗannan manya-manyan kafafen watsa labarai na duniya a cire sunan Fulani, a ce musulmi suna kashe Kiristoci kawai, amma kar a ce Fulani. Musulmi 'yan uwana, kun ga Fulani da suke ce muku ku ba musulmi ba ne, kun je da suke nema su ɓata musulunci suna don su sunan su iwanku. Kiristoci kun ji yadda suke so a ce ba Fulani suke kashe kuma musulmi ne, don a haɗa ku faɗa da musulmi, madadin mu nemi yadda za mu zauna lafiya, a'a, a haɗa mu faɗa, ku ku kashe mu mu kashe, su koma gefe su ne mana dariya, kuma su ma su ci gaba da kashe mu ɗin, amma sunansu ba zai fito ba. Ku yi hattara Kiristoci, ku yi hattara musulmi, mu buɗe idonmu. Sunusi, dama na ce maka za mu zama kamar inuwar ka, ci gaba.
هنا في الإعلام طبعا الفلاني مرة مهتمين بالإعلام، فيضخوا فيه أموال كثيرة، وحتى في الاستثمارات. كان في تقارير تتكلم إنه سلالة دنفوديو تقتل الشعوب الأصلية عشان تاخذ أراضيهم.
A Fulani sun san darajar kafafe na watsa labarai, suna kashe kuɗi mai yawan gaske, suna ma saka hannun jari a wasu manya-manyan kafafen labarai na duniya. Domin akwai labaran da ake cewa Ɗan Fodiyo da shi da jikokinsa Fulani suna kashewa indigene ɗin baƙaƙen fata, suna karɓewa ƙasashensu. To wannan abin ya zaburar da Fulani su yi ƙoƙari a rufe wannan magana, mutane a mance da ita. Ci gaba.
كان هذا التاريخ مخفي، لكن الآن لما انعلت أصوات الهوسة تذكر الناس إنه الفلاني جو غزاة وإنه دخلتهم هذه ما هي جهاد، فهنا زاد الخوف عليهم. الناس يفهموا إنه هم جايين ياخذوا أراضي الشعوب الأصلية.
Fulani bayan wancan labari da aka yi ta yaɗawa a da, ana ce suna kashe 'yan ƙasa, suna karɓe musu ƙasashe, suka kashe kuɗi mai yawa a duniya aka rufe wannan labarin aka mance da shi. Tasowar Hausawa da tonawa Fulani asiri da Hausawa suke da faɗar tarihi da irin kisan da ake yanzu, kamar kisan da aka yi a Fashir.
Mutane da yawa ba su san Fulani ba ne. Yau yini suka yi Fulani a platform da platform suna nuna suna so su kare, su ce Fulani ba ruwansu, ba sa so a san Fulani ne. To wannan abun ba don mu Hausawa mun tashi ba, zancen ma ba zai yaɗu ma sosai ba sauran al'ummar Hausawa su sani cewar Fulani ne suka yi wannan ta'addancin a Darfur. To wannan kuɗin da suka bayar aka rufe maganan nan aka mance da ita. To yanzu abin ya dawo sabo, mutane an fara faɗa Fulani suna kashe 'yan ƙasa, suna karɓe musu ƙasashen, suna kashe indigene ɗin guri su karɓe ƙasashen su. Abin ya dawo irin na da, irin abin da suka ba da kuɗi aka rufe. To ƙoƙarin da suke su daɗa amfani da kuɗi a daɗa rufewa wannan maganar, kar aika ce Fulani a ce Musulmi. Ci gaba.
طبعا هنا تم استبدال هذا الكلام اللي فوق عشان يحطوا إنه قاعدين بيحموا صورة الفلاني ويقدموهم كقادة دينيين.
Yasa suke so su rufe sunan Fulani, a ɓata sunan addinin Musulunci da Musulmi, a kuma haɗa Kiristoci da Musulmi faɗa, su kuma su zauna a matsayinsu na masu daraja, masu mutunci, shugaban addinai. Domin akwai gaggagaggan Kiristoci Fulani a ƙasashe daban-daban, wanda su Kiristocin ma kansu ba san wannan gaskiyar ba. Ci gaba.
وبهذا يتم تحويل أو يعني يوخروا الناس إنه يعرفوا إنه الفلاني قاعدين يبيدوا في شعب الهوسة بهدوء.
Idan aka yi haka aka kawar da zancen sunan Fulani, to irin kisan ƙare dangi da Fulani suka yi wa Hausawa na shekaru 221 da kuma na wannan shekaru 10 ta ƙarshe, Fulani suna tsoron duniya ta sani, a ƙwaƙwalo tarihin ɗan Fodiyo, a tozarta su, a ƙasƙanta su, a wulaƙanta su, domin sun san ƙasashen Musulmi yanzu ba su yarda da irin wannan ta'addancin ba. Sun busa, sun busa, sun ga babu ƙwaya. Su kansu yanzu Laraba suna faɗar ta'addancin ɗan Fodiyo, domin suna ce Boko Haram ya fito daga cikin littattafan ɗan Fodiyo guda 152 da ɗan Fodiyo ya rubuta da harshen Larabci. To wannan abu yana tsorata Fulani. Tashin Bahaushe shine hatsari a gurin Bafulatani. Bafulatani yanzu baya jin tsoron kowa a duniya sai taso wannan da muka yi da maganganu da tona musu asiri da hujja da dalili da muke ta ɗaga wa Sunusi Lamiɗo Sunusi hankali, yana kashe million of dollars overseas. Manya-manyan kafafen labarai na duniya su rufe ta'addancin da suke a Najeriya, amma muddin Hausawa suna magana wannan abun ba zai ruhu ba, domin Hausawa sun sa bridge tsakanin Hausawa da Kiristoci. Shi kansa Sunusi ya faɗa ilaƙar Hausawa Musulmi da ilaƙar Kiristoci ita ce babbar matsala a Najeriya a gurin Fulani. Muddin wannan ilaƙa ta ci gaba, to ƙaryar Fulani ta ƙare. Wani abu yana tsorata Fulani. Ci gaba.
سنوسي وفي كمان مستشارين أو الكبار حقين الفلاني طالبوا الغرب إنه يتدخل تدخل دولي بقصد إنه حماية المسيحيين.
Ok, Sunusi yana buƙata, ku duba ku ga Musulmi Hausawa. Wannan fa da sunan Capital Fulako da Miyetti Allah da sunan Nasarar Islam fa Sunusi yake wannan. Ku duba ku ga Sunusi yana fata a ce ma an kawo wani a wasu runduna don ta kare Kiristoci. In wannan rundunar ta zo, to zai zamanto su Fulani 'yan ta'adda. Kun ga za su kai wa'annan jami'an tsaron hari. Za a kashe Kiristocin nan da hujjar an shigo da waɗansu kafirai daga waje, domin haka za a yi kiransu. Zai zama attacking ɗin tsakanin wa'ancan 'yan ta'adda Musulmi wanda ba a so a ce Fulani da wa'annan jami'an tsaron na ƙasashen waje na Turawa da Kiristoci. Su ci gaba da kashewa Kiristoci a ƙauyuka da Hausawa a ƙauyuka, wanda duk duniya ba ta san irin abin da suke yi ba. Za a ce faɗa ake da Turawa da 'yan ta'adda. Su kuma Fulani ta ƙarƙashin ƙasa su je ƙauyukan Kiristoci su kashe, su je ƙauyukan Hausawa su kashe, suna niyyar kafa daula ta ɗan Fodiyo. Ci gaba.
أعطوا أمريكا خبر إنه إذا أمريكا يعني وافقت إنه هي تتدخل فبيكون تدخلها تحت غطاء سياسي وعسكري في الشمال.
Sun ce idan Amerika tana so ta shigo, ya zamanto ta shigo Amerika a ƙarƙashin shugabancin Fulani. Fulani wanda suke ƙasar Hausa ko kuma wanda suke wannan jihohi, za mu ba ku sunan nakin: Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna, Bauchi, Gombe, Neja, Ilori, kun gane ko? Da Kebbi da Sokoto. Zamfara ce kawai suke ganin ta yi musu cikas. Sun ce idan za su duk wanda za su shigo ba a ƙarƙashin gwamnatin tarayya ba, waɗannan gwamnoni su ne za su zamanto suna kula da wannan turawan. An bai ajiyar kura nama. Kiristoci, ku yi hankali. Kun je kun kai ƙara, amma fa ga abin da Fulani suke niyyar yi. Don haka ku buɗe idonku sosai. Turawa fa ba su da tabbas. Baturen mutum ma'adanai ne fa da kuɗi a gabansa. Fulani sun san yanzu Amerika ba ta Nijar, ba ta Kamaru, ba ta Chadi, ba ta Senegal, ba ta Mali, ba ta Burkina Faso. Chadi ta ce Faransa ta fice. Kamaru ita ma wannan sabon gwamnati ta fara ilaƙa da Rasha. To ku tuna suna neman ma'adanai. Don haka ina so Kiristoci maganan nan ku ji ta sosai. Idan muka faɗa muku magana, ku tsaya ku ji ta sosai. Fulani su murna suka yi da kuka kai wannan ƙarar, domin za su yi amfani da wannan ƙarar a ci gaba da kashe ku. Kuma ya zamanto sun sa 'yan ta'addansu na ko'ina sun shigo, kamar yadda aka yaƙin Afghanistan, a yi wannan yaƙin. Da su 'yan ta'addan da su Turawa. Jihohinku ne za a ruguza, domin 'yan ta'adda za a ba su guri su zamanto ba a Sokoto ba, a jeji a tsakiyar Najeriya. Zan faɗa muku gaskiya ga yadda abin yake a tsakiyar Najeriya. Ba mamaki a Neja, gwamnan Neja yana da hannu dumu-dumu a wannan maganar da muke yi. Sai ku yi hattara, ci gaba.
طبعا في هذه الرواية طبعا خلوا أمريكا هي تتكلم عن المسيحيين، وفي نفس الوقت دفعوا مبالغ كبيرة للإعلام العربي وقنوات كثيرة إنه هي تسرد إنه المسيحيين قدموا شكوى وقالوا إنه المسلمين يبيدوا فيهم يقتلوهم.
Bayan ta gama da Amerika, ta biya kuɗi mai yawan gaske a ƙasashen Larabawa a yaɗa cewar Kiristoci sun kai ƙarar Musulmi. Amerika tana so ta yaƙi Musulunci. Amerika maƙiyar Musulunci ce, Amerika tana so ta yaƙi Musulunci. Da sauran ƙasashen Musulmi sai su zamanto against ɗin Amerika. Fulani, Kiristoci, ku tashi daga bacci. Ci gaba, murna.
وكل هذا الأهداف كلها إنه هم يسترجعوا، هم قاعدين الحين الآن يجهزون، قاعدين يقولون دولة دنفوديو هذا الجهاد رقم 2، في الجهاد الأول هذا الجهاد الثاني.
Duk wannan abu da Fulani suke a yanzu shiri ne na jihad na biyu. Sun yi jihadin farko, wannan shine jihadi na ɗan Fodiyo na biyu, ta kafa ƙasar ɗan Fodiyo inda jihohi 19 dama wannan an riga an gama da su. Saboda haka Kiristoci, ku yi kasara kuna duban bakin gatari. Musulmi, ku yi kasara kuna duban bakin gatari. Mu ne za mu iya gyara wannan abun. Amerika ba za ta iya ba. Amerika abin da zan ce ta iya muku, manya-manyan Fulani ta sa musu takunkumi. Ta sa musu takunkumi. Kun san mu ba mu da asara, we don't have anything to lose. Babu sarki Bahaushe, babu gwamna Bahaushe, babu sanata Bahaushe, babu ɗan majalisa Bahaushe, babu shugaban ƙasa Bahaushe, babu mataimaki Bahaushe, ba mu da minista Bahaushe, ba mu da ambassador Bahaushe, ba mu da abin da za mu yi asara. Babu. Mu a yanzu ma a cikin yaƙi muke. To amma abin da Fulani suke shiryawa da Amerika daban, abin da suke shirya a ƙasashen Musulmi daban. Jiya duk ƙasashen Musulmi ko buɗa banda cewa Amerika ba ta son Musulmi, Kiristoci a Najeriya ba sa son Musulmi, suna cewa ana kashe su, ana menene, kun ga ta ci riba biyu ta sauro. Nan kuma mu ma suka so su argitsa mu, don dai ni na san sharrin Fulani, na fito na ce ƙarya ne. Ba za mu taɓa wannan faɗan ba. To Kiristoci, ku sake tunani, ku sake tunani sosai. Musulmi, ku sake tunani. Mafita ɗaya ce a gurinmu. Musamman muna da miƙiyi guda, su ne Fulani.
Tafiya ta yi nisa, saboda odiyon kai ya tsawo da yawa haka za mu dakata a nan. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora akan wannan, domin maganar fa ba mu daina ta ba, akwai abin da ya fi wannan muhimmanci za mu ɗora. Mun yi wannan magana ne ran 1 ga watan 11 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alambaji Tami. Muna godiya murna.